Ashe shi ma Bahaushe mugun namiji ne. Ba mu gane wannan ba sai da muka fara operation. Namiji Bahaushe zai tafi aiki, ya tashi ya zauna wajen wannan masha a joint, ya ci kifi na 20,000. Budurwa ta zo, ya siya mata na 20,000, ya siya mata shisha, ya siya mata waya ta 200,000, 300,000. Ya koma gida, matarsa ba abin da ya bata da shi sai tuwo. Ƙarfe 2, ƙarfe 1 dare ko kallonta ba zai yi ba. Waccan shi ya bata kuɗin kayan da ta sa, shi ya bata kuɗin make up ɗin da ta yi, shi ya bata kuɗin da take kafafa ta fito. Ita kuma matarsa wacce Allah zai tambaye ta ran tashi alkiyama, ba abin da ya mata. Bai damu da me take ba, bai damu da tarbiyyar 'ya'yansa ba, bai damu da me suka ci ba, bai damu da karatun da suke ciki ba. Shi sa kuka ga muka samu waɗannan abubuwa guda bakwai wanda suke damu mu. Wanda dama hizban nan kullum muna faɗa, me amfanin hizba idan ba ta yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba? Amfaninta kenan, satan da aka yi kenan, jigonta kenan, manufarta kenan, hammin ɗinta kenan. Yanzu idan ka je suka ta tambayar mu, wai me yasa yanzu, me yasa muke yi, me yasa muka fito, me yasa muke operation kawar da badala, muka ce tsoron kada Allah ya tsine mana gaba ɗaya. Saboda Allah subhanahu wataala da kansa yake faɗa, la'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa Allah ya tsine musu? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. To kaga wannan kenan. Banu Isra'ila da suka yi zunubi, Allah ya la'ance su, ya tsine musu, ya ce kuna son gafara, to za a gafarta muku in kun ba annabi. Wannan annabi ne Annabi Muhammad. A cikin kwatankwacinsa da siffarsa da kwatancensa aka ce amurhum bil ma'rufi wan nahyuhum anil munkar. Kai ba nan aka tsaya ba, Allah ya ce wajibi ne kuma dole ne, ya ja kowa da kowa, ya ce wal takum minkum ummatan. Me ake cewa? Ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Da me muka samu cida, muka samu ɗaukaka, muka samu fifiko, muka samu alkhairi? Da wannan abin, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ba ana aka tsaya ba, wala yansuranna Allahu man yansuru. Da me Allah zai taimake ka? Sai ya ce alladhina in makkannahum fil ardi. An baka rabu kama a kan ƙasa, ba su ake kasanta ke ba. Aqamu salata, kai sallah ka sa ayi ta. Wa atau zakata, su ba da zakka sa a yi ta. Sai aka zo aikin wa amaru bil ma'ruf. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai ku sa ai aiki da ma'rufi ko ku hana munkari, ko Allah ya shafe ku gaba ɗaya. To muke ga wa yan jarida da yan almaniyun da yan turawa, taimakon ku muke kada Allah ya shafe ku gaba ɗaya. Wallahi shi sa muke jinjina malam da ya dinga wa'azi, ya dinga kwalala, ya dinga ba mu support. Wallahi abin sai da ya zama rampant. Ka je gida ɗaya, biyu, uku shaye-shaye ake, gida ɗaya, biyu, uku yawo ake, gida ɗaya, biyu, uku zinace-zinace ake. Kai da aka zo muka fara, aka fara samun challenges, nan a ce kaza, gobe a ce kaza. Idan muka ɗauko muka tura maka bidiyo, sai ka ji mutum midis. Babban mutum zai ce ya kuka yi kaza ku, sai mu dan danna masa. Mai girma babban komanda ce ke turo mu, sai tura mu, sai tura mutum uku, sai ka ji tsit. Wallahi da aka zo wannan operation din, sai mutane suka rabu kashi bakwai. Wanda yake aiki, ya san darajar Kano, ya san darajar imani, ya san gari ne na masoya Annabi, gari ne na waliyai. Shi wannan abin da aka irin su Sheikh Samahatu Sheikh ya ce 100% abin nan ya masa. Wanda yake fasiki, mugu, wanda baya so Kano ta ci gaba, wanda yake so ta taɓe, wanda baya son mustaqbal na 'ya'yanmu, bai damu da future ba, shi wannan abin an masa laifi. Wallahi yarinya za a gani ba arab, ba boko, ba karatu, ba sana'a, ba aiki, ba komai, ba ma sanin inda duniya ta dosa. Kullum da dare ta tafi ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, a nan suke kwana. An kama su nan ga su kace-kace haka suke da HIV. Yarinya an tura mata alert ɗin miliyan 1, an duba an ganta HIV ne da ita. 'Yan China sun zo sun sami yara sun aure su, 'ya'yanmu sun sa musu HIV. In ka je ka ganin abin takaici, abin haushi, yarinya a gidansa ana neman 70,000 a je a biya kuɗin haya, ta je tana riƙe waya ta 300,000. Yarinya ana neman 150 a biya kuɗin haya, ta je ana mata birthday party na 750,000. To idan waɗannan yara da Allah idan aka haife su nan da shekara 20, wallahi titunan garin nan sai sun gagare ka. In aka ce ka fito kai tafiya, wallahi ba ka fita ba. An kwatanta misali ai, ya zama na kai kanka kana da waya, wani layin baka saka shiga ba. To waɗannan ne fa muke fama da su fa. Da haka sai muka zo na uku, wanda nake kiransu micro ustaz. Shi micro ustaz wai dan boko ne.
Amma ya fahimci musulunci, sai ya zo ya same mu, aiki ya kyau, me yasa kuka je nan? Da ba ku je nan ba, da ba ta nan ku waje ba, da ba ku tsaya a nan ba. Kaji, ma sha Allah ma anzalallahu biha min sultan. An yi aiki kawai, an yi aiki a gaba, amma ka zo kana gaya mana da ba mu je ba, da ban ta nan ba, an yi kaza, wai an damƙe mace. Na ce gari na Kannywood, ya za ka gani an damƙa ko ba damƙa ba? Ka sani ko studio aka shiga aka ɗauka? Ko ba mu gani ba. An je an shiga ɗaki ana buga, ana buga. Na ce ka ga na wajen? Ya ce bai gani. Na ce ba mu ba ne. Kuma wallahi wannan abu guda biyar ɗin sai ya taimake mu. Wata yarinya ta bar Kano ta ce ita fa a dakume ta ɗin na a jefa ta a Hilux, wa ta bar wannan sana'a. Wata kuma ta ce ɗakin ma baka tsira ba, ita ma ta gudu. Wata kuma ta ce holansa ake, wai ana tozarta su. Muka ce mu muka ɗauke ku, mu ba ta ɗauka ba. Ita akan a ɗauke ta a hoto ɗin nan ta gudu. Wata kuma ta ce wannan test ɗin nan da ake musu, a zo a yi test a ce guda biyar suna da HIV, ba fa san waye ba. Su ma suka falfala a guje. Wasu kuma suka ce su ba nan ne ya falfala da su ba, abin nan da ake musu a ce sai kun kwana an kai ku kotu. So da mu abin da muka kawo, duk idan an kama ka ba mu da kai. Ma ka allabi ay yakula wa asra hatta yathkuna fil ard, ba wanda ya samu. Sai mu zauna a kai ku kotu, ba za mu kalle ku ba, za mu muku magana ba mu. An kama ku je kotu ku amsa laifin ku. To wallahi gashi nan alhamdulillah, da ƙoƙari irin na su malam, da taujihat ɗinsu, da nasihohinsu, da addu'o'insu, gashi nan alhamdulillah. Wallahi wannan wani sirtu bi rubi sai yanzu mun gani. A ƙofar Hisba Spy suke tsayawa, ana fito da mota a buga waya, sai ka ji Kano ta yi tsit, ga su nan. Mutum zai zo yana alfasha, in ya gan mu sai ya ce Allahu Akbar, kafin mu ya falfala a guje. Shi bai yake mana kafarar kafin ke gami baki ya cika a guje. To wallahi bayan su sai muka zo waɗanda su suka fi ba mu haushi. Su ɗin nan su so suke gari ya lalace. Wannan abin kamar kwangila aka kawo su, ya za su ɓata Kano, su ɓata ayan musulmi, su ɓata addini. Da haka su abin nan yi suke da ƙarfi, kuma kuɗi suke samu a ciki. Wallahi shi sa malam da ya mun sauti ɗaya, ya ɗauke shi daga ɓangaren musulmi ya jefa shi ɗaya ɓangaren, ya ɗauke shi daga wajen aljanna ya jefa shi ɗaya ɓangaren, sai kake tsit. Saboda kowa ya san ya sake uffawa zai tura ka can gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma na huɗu wanda suka fi ba mu haushi, almaniyun. Ai su ba ruwansu, abin da yake damun su abin da bature yake so. Bature ya ce kaza daidai ne kawai, ko Qur'ani ya hana, ko musulunci ya hana, kowa ya ma hana, tunda bature yana so shi ba zai laifi abin wajen bature ba. Duk abin da bature ya zo da shi shine ci gaba, shine civilization, shine development. To shi kullum abin da bature ya zo yake so. Sai kuma in ma'a shi ba haushin da yake ba mu, in yana wajen musulmai na kirki sai ya ce abin nan yayi kyau, in ya koma ɗaya wajen sai ya zage mu, muzabzabi na baina zalika, ya zama shi baya nan baya can. Amma wanda ya fi ba mu tsoro su ne wanda suka zama reserved. Su sun yi shiru, sun yi tsit, kawai kallo suke su ga me ake yi, ta ina aka shiga, ta ina aka fito, ba su sofa baki ba. To waɗannan imma ɗin, waɗannan reserve ɗin da yawa mun san namu ne. Shi sa muke ƙara kira ga sheikh a ƙara kiransu su ƙara fitowa, saboda ba abin da ya ba mu haushi da aka ishe mu fureja ta mana yawa, lauyoyi su zo, manyan gwamnati su zo, duk wanda ka sani ya isa sai da ya zo mana magana akan operation ɗin. Da muka rasa yadda za mu yi, sai na gano wata idea, wai tsokanan mu ake, aka ce mun yi kaza, mun yi kaza, laifi ne, haka ne? Na ce ku je unguwar, ku same unguwar da kafin mu zo ya unguwar take, bacin mun zo ya unguwar take, yanzu da muka tafi ya unguwar take. Na ce kwa dinga magana a social media, wallahi banda shek da suka fara fitowa suka yi magana a social media, sai ku da kuna gefe kuna takabbara. Wannan abu ya wuce kabbara gefe. Duk mai Facebook ya shiga ya ce abu yayi kyau, duk mai Twitter ya shiga ya ce abu yayi kyau, duk mai Instagram ya shiga ya ce abu yayi kyau, kai dan TikTok ma ya ce Allahu Akbar. Amma idan ya zama na ko bari kawai voice ɗin malam ake ji, voice ɗin mu ake ji, su kuma waɗannan sun hada ƙarfi, sun hada ƙarfe, suna mana da kutun gwila, suna mana kin arziki, da abin da za a zo a yi wallahi ba su mu ba. Amma idan aka shigo aka hada ƙarfe da ƙarfe, wallahi abin nan, abin da muka gane, wallahi nasara ce ta Ubangiji. Allah ne da kansa yake aikin nan. Waje an gaya mana shekara 20 bai shiga ba, wallahi mun shige shi da ƙarfin Allah. Inda ya fi ƙarfin mutane mun je da ƙarfin Allah. Inda sai ka je za a buga waya a ce bar wajen nan, wallahi mun shiga da ƙarfin Allah da kuma addu'o'inku. Shi sa idan dai aka ci gaba da mana addu'a, aka ci gaba da gyara halaye, aka ci gaba tawassuli da ayyuka na kyau, aka ci ga halaye, halayen nan, halayen nan shi ya kai mu inda ya Kai mu. Wallahi yaran nan da muka kama, an ce in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi sau. In ka je ka kama yarinya, abubuwa bakwai ɗin nan shi ya taya man da hankali. Kaga talaucin nan wanda yake artificial, malam ma ya maganar sa da azu, talaucin mu ba talauci ba ne, kirkiro mana shi aka yi. Mu ma kun muka kirkira wa kanmu wanda ba babun ba ne ba, amma dai mu san talaucin ba talauci ba ne na hakika, kirkira ne. Na biyu, jahilcin nan. Abin da ya sa yaran nan suke fada inda suka fada kenan, ba ilimin musulunci, babu na boko, babu na zamani, babu na sana'a, ba abin da yaro zai haifi ɗa mai ido. Na uku, maraici. Azzakumullah, muna so a ƙara kira ga wannan babban murya saboda mun yadda zumunci. Maraicin nan fa Allah zai iya jefo ka daga sama, bai jefo ba. Zai tsiro da kai daga bishiya, bai jefo ba, sai ya ciro da kai daga rahim. Amma ba ma kula, uba ne zai mutu a tauzatar da yara, uwa ta mutu a tozatar da yara. Yaran nan idan ka je ka zauna da su za su gaya maka. Akwai yarinyar da aka kawo mana ita, ta ce mun ce ta daina TikTok, ta daina TikTok, yanzu abin da za ta ci ya gagare ta. Wata ta zo an kama ta ta shirye, yanzu abin da za ta ci ya gagare ta. Saboda me yasa? Dangi ba ruwansu. Duk wanda jifa ya tsallake kansa ya faɗa kan kawa. To kaga wannan maraici ɗin nan wallahi ya cuce mu. Shi sa kuma wannan zan sake magana, na ji malam yana magana wani zai aure. Duk wanda ya san zai aure ba zai yi haƙuri da aure ba, da Allah kada ya aure. Abubuwan da ya karya man tarbiya shine broken home, karyayyen gida. Ka auri mace an kasa jituwa, ka gudu ka batta, ko ita ta gudu ta bakka, an bar yara wasarere, an tozatar da su, an ƙyale su. To shi sa za ga yara waye zube musu kwaba, ba wanda ya kula da su, ba wanda ya tsaya a kansu, ba wanda yake jibantar lamarin su. To an ƙyale su, ta ina tarbiyya za ta zo? Su ne fa suka cika mana titi. Amma wanda ya fi ba mu haushi a gurguje shine wanda duk wannan matsalolin ba shi da su, shi abu ɗaya yake so, wai sai ka kira shi ɗan iska. Shi kawai yayi abu ka ce mai ɗan iska, shi ka ba shi credit, wasu ya zama celebrity. Na ce celebrity ne, to wani celebrity? Kai kaɗai kai abin da zaka tsokano fishin Ubangiji, fishin Allah, fishin al'umma. Annabi da ya ce ai aure a hayyafa, bani mufakhirun bikum al'umma yawm al-qiyama, da me zai da kai? To wallahi wani shi abin da yake so kawai a ce masa dan banza ko dan iska ko mana mutunci. Mun ga musu la yuhibbu Allahu al-jahra bisu. Annabi ya ce wa idza bilitum fastatiru. To mutanen ba su damu da wannan sitircewa ba, so suke sai an gani. Wanda kuma na ƙarshe a cikin su shine influence. Kana da ya, duba aka me take yi. Mu shawara ma kada ka bata babban waya. Ka bata, wallahi da dare ƙwace, duba me take yi, wa take gaisa da shi, wa take chatting da shi, wa take gani, in tana da group su waye a group, in tana Instagram su waye da suke mata magana, Facebook su waye suke. Ba abin da ya cuce mu a gidan mu irin abu uku. Kaga TV ɗin nan ta gida idan tana nan baka san me ake kallo ba in baka nan. Kaga wayan nan in baka nan baka san me za a ke kallo ba, sai kuma kai ka rafka ne ka bar su su ci barkatai. Idan miji ya fita, wallahi banda wanda Allah ya tsare, duk abin da baya so, abin da Allah baya so shi ake a gidan. Sai ka dawo, shi sa Allah ya baka qawwama din, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. In baka tsaya ba, ka bar shi, ka kyala mace, ita za ta ji ragama gida, to wallahi ran da aka je wuta ba za ka ce kai ma ba za ka shiga ba. In goshinka yayi lidani, in kana da carbi mai dubu, wallahi suka shiga sai ka bi su. Saboda kai aka ce ka fito da su daga wuta, ko anfusakum wa ahlikum nara. Amma mutanen mu sun wasarar da wannan, ba ruwansu da shi, ba sa tsayawa a kai, ba sa abin da ya kamata. Su a tsananin su kawai idan suka ba iyalin nan abinci shikenan. Wanda mu duba abincin nan fa ba shi ba ne ba, kuɗin nan ba shi ba ne ba, arzikin nan ba shi ba ne ba. Abin da Allah yake so taqwa. Ya za a yi ka samu tsoron Allah? Daga nan da aka ce zuciyarka ba ta da contentment, shi sa zuciya aka yi ta a girjike, zuciya da aka yi ta ta rasina, ba ta ci gaba, ba ta cika, ba wanda zai cika maka burin shi Allah. Shi sa aljanna kare kake samun abin da kake so, amma a duniya kullum aka baka neman ƙari kake so. To shi sa ƴaƴanka kada koya musu kuɗi, kada koya musu son kuɗi, kada koya musu son duniya, koya musu wannan takwa ɗin da zuhudu. In sun samu su gode. Shi sa duk wata yarinya da ka ganka akan titi, wallahi kwaɗayi ne ya kai ta. Da ta haƙura da talaucin da Allah ya musu, wallahi da ba ta shiga nan ba. Yaron da kaga ya koma shaye-shaye, kwaɗayi ne ya kai shi. Da ya haƙura da talaucin da Allah ya musu, da ba haka ba. Amma mun cire tsoron Allah, mun ce sai duniya ta cika zuciyarmu sannan za mu ji daɗi. Laysa sa'adatu jam'u malin, bal at-taqiyya huwa as-sa'idu, wa taqwa Allah khairu zadi dukhran, wa inda Allah lil atqa mazidu. Dole ka samu tsoron Allah nan, shi zai taimake ka, shi zai jagorance ka, shi zai maka saiti. Amma duk abin da ka samu a duniya ba wannan ba, ka san burin bukuyo ne, balaguro a tsiyama. Sai a ƙarshe dama abin da ya zo muka kawo wajen malam na farko a man nasiha.
Na biyu a mana taujihat, na uku a mana addu'a, na uku kuma wanda a shajja'a mu kuma an shajja'a mu. Wallahi na zo Hizba na samu mutane masu tsoron Allah wanda ba su damu da komai ba, abinda suka damu hatta ya kuna kalmatullahi wal uliya. Ga su nan mai girma dokta, mun zo maka da su sun kai 50. Wanda muke so idan an gama wannan karatu an gama sallah mu tsaya da kai ka ƙara musu nasiha, ka ƙara jan kunnensu, ka ƙara musu horo da bin Allah, kuma da izinin Ubangiji wani operation idan za mu je samahatar doktor. To kowa ya gane me muke nufi kenan. Man dhal ladhi rafa'a as-suyufa liyarfa ismak fawqa hamat an-nujum manara kunna jibalan fil jibal وربما سرنا على مرج الجحار بحارا أرواحنا يا رب فوق أكفنا نرجو ثوابك مغنما وجوارا كنا نرى الأصنام من ذهب فنهدمها ويهدم فوق الكفارا أرواحنا يا رب فوق أكفنا نرجو ثوابك مغنما وجوارا. To waɗannan in Hizba wallahi haka muka same su, mutane ne da ba abin da suka sa sai tsaron Ubangiji, ransa sun ɗauke sun sa shi a hannu ba su samu da komai ba. Akwai ran da muka je muka yi karan batta aka fasa musu goshi, aka fasa musu hanci, wallahi ko a jikinsu gobe ma cewa suke da su za a tafi. To waɗannan muna neman a shajja'a su, waɗannan muna neman a ja musu gaba, muna neman sheikh mu zo mu sa shi a gaban mota insha Allah, mu tafi da shi yana nuna nan yana nuna nan da izinin Ubangiji. Allah ya saka da alkhairi. Ai haƙuri na ci lokaci.